الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau nawa ma ne 13 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447, da wata 2 da kwana 13. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Assalamu alaikum.
Muna cikin Suratu Ali Imran, aya kuwa za a faro ne daga aya ta 190 zuwa masha Allah. Kafin komai akwai tambaya. Wa alaikumussalam, ma huwa su'al?
Cikin ma'anar ayat.
Hmm?
Cikin ma'anar ayat.
Na'am.
Naharun wa lahum azabun alim.
Hmm?
Naharun wa lahum azabun alim.
Naharun.
ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا.
An yuhmadu. Wannan naharun?
Eh, cikin
To cikinsa layi.
Cikin naharun layi na uku.
Faɗi wurin.
Inda ya ce wa ruwiya fi sababi nuzuliha.
Hmm?
Wa ruwiya fi sababi Eh, to cikin ne.
Fi sababi nuzuliha. Na'am.
Inda ya ce la in kana kullu imri'in minna fariha bima ata.
La in kana kullu imri'in minna fariha bima ata wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al
Eh, fariha bima ata. Eh, gaban inda ya ce bima na gaban ne inda ya ce mu'addaban
mu'adzaban lanu'adhibanna ajma'in.
Eh, nan ne.
Shine aka ce in ya zamo wancan maganan ainihi akan wannan aya cewar kowanne mutum daga cikinmu in ya yi murna da abin da ya aikata, ya ji daɗin abin da ya aikata, kuma yana jin daɗi a yabe shi bi malam ya fa'al mu'azzabu, za a yi masa azaba in haka ne, to kuwa la nu'azzibanna, za a yi mana azaba gaba ɗaya mu. Kenan za a yi mana azaba gaba ɗaya. Kala Ibn Abbas ya ce a'a, malakum wa hadhihi innama nazalat hadhihi fi ahli alkitab.
Amma
Kaman ana faɗa wa wasu ne da dama, wasu sai su ɗauka da su ake. Kaga shi bai da alaƙa da laifin, amma ya biya ruɗe har ya janyo wata rana kana son ga masu laifi kana kallon su kai musu faɗa, saboda shi sai ka canja faɗa. Sai dai akwai cutuwa. To amma shi kuma fa an yi faɗan daga ya koma gefe ya kama kuka. Kila labari ya zo maka ainihin a ce koma bacci bai baran nan. Kuma ba shi laifin ba. Shi kuma mai laifin ya yi mursisi abin shi. Bai ma san ya yi ba. To irin wannan ne. Ana faɗa wa Yahudu ne, ana faɗa wa Nasara. Ka gane? Saboda haka nan su kuma suna so ne abin da ba su nariya ne, abin da ba su aikata ba, su zo su ruɗi duniya, su samu kwalabati su yi masa fenti su ce su suka yi sabonsa. To shi ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na.
Naharu na shafi.
Kabiru da za ku riƙe za su bi nan ta yi yawa gaskiya. Na'am, faɗi dai magana.
Cikin Hidayatul Aya.
Na'am.
To naharu na uku.
To, ko zai yi daidai? Na'am, amma je ka muji.
Haza halu kasirin.
Yawwa, shi kenan. Me matsalan aure?
Hadha halul kathiri min zu'ama'i ummatil islam a yau. Wannan shine ɗabi'an mutane da dama daga cikin shugabannin musuluncin mu na yau. In ka ɗauko labarin can inda aka dandake shi, ya ce haza ma'ana wannan magana shine halayyan da daman shugabannin al'umman musulmai na yau. Fil usuri, ba ma yau ba, fil usuri ko inhitatiha, a zamanin ruguzowar al'umma zuwa ƙasa. Wa fasadi aqaidiha, lokacin da an bar tauhidi duka ya za a yi a samu kuɗi, ya za a cancanci yabo. Wa khalaquha, ainihin mai fasadi aqaidiha wa akhlaqiha wan hirafi sulukiha, da lalacewar mu'amalanta, natija da kaidil majus. Me ake ce masa? Wane ne ahmar? Alkaidul ahmar. Wannan ya kaidul ahmar sun yi ɓanna, su ne ɓannan philosophers ɗin nan wanda suka je suka watsa abin da suka watsa, aka waye gari aka lalata kowa yau baya komai sai saboda kuɗi. Kaidul majus shine kaidul ahmar. Ya laha. Kaidul ahmar wannan su ne can yan gabaci, wal Yahudi suna nan tsakiya tsakiya, wan nasara su ne yan yamma kazalika. Ai kaga ko littafin su raba su aka yi, kaga can farko sai aka yi makaidul Yahudi, daga farko har ƙarshe ya tona asalinsu da bayaninsu da tushensu, ya sake shuru ya yi asara'u, ya sake bullo da tsokoron makircin turawan yamma. Su ne al'ajini hato talasa da suka tashi sai da suka yi tim uku. Farko mustashriqun, yan leƙen ƙasa, su zo suna ƙirga ƙwarin garinku, suna ƙirga ciyawar garinku, mu ina ruwanmu da ku, mu masu neman tarihi ne. Kaga wannan tsiron babu shi a garinmu, kaga wacce faran ibita da gudu, ya kama ya ɗauki hotonta isa ta kwalba ya rubuta, yana rubuta ne nan ko yana kallon ƙarfin ku ne, yana kallon raunin ku, yana kallon abin da ke fusata ku, yana kallon abin da kuke yarda da shi, yana can uwa duniya ya san yadda za a yi shiga mutum. Ai su ga inda za ka yi da su. Su je gidajen sarakuna suna ta ɗaukan hotunan dawaki, su babu wannan a garin su, hawan na da ban sha'awa. Sai ya ce zai kaji sarki na ce waɗannan tura ne ba ruwansu da kowa, ai su waɗannan bayan Allah ne. Wannan ya fi kusa da musulunci daga kafirci, don wannan kaɗan ya rage musulunta. Shi ba ya addini gaskiya, addinin turawa na ɗaga musu hankali, haukan ta yi yawa, da ma addini zai yi to musulunci zai yi. Sai ka ji ana cewa a matsa ya musulunta. Don ku shegen kaya ɓanda mai zagin ku da shi. Su suka fara mamaye ƙasan. Daga nan mission suka turo tim ɗin mission. Su kuma ya za a yi su ɓata addinin zalla, sannan su kwafe da nasu. Idan ba za ma ka yi addinin su ba to ka zama lalatacce, ba ka san komai ba sai dai ci. Ka yi karatu saboda ci, ka yi riga saboda cin abinci, ka yi aure saboda cin abinci, dukka sai dai ka yi aikin mata. Magana ainihin ya za a yi kawai ka koma dabba, sannan kuma ba za a koya maka yadda za ka samu sana'a ba, ka iya neman duniya. Za a koya ma duk nau'in da ake jin daɗi a duniya da shi za a koya maka shi, amma kuma ba za a koya maka inda za ka samu kwandala ba. Wa in ma kai bara, in bara ta kaka kai ƙwace. Wannan su ne makircin mission, kuma masu ɓata ƙwaƙwale sosai, tunda ‘ya'ya ma can ake kai karatu na ce masu addini ne ba ruwansu su. Daga nan na ukunsu, ba sai tura suka zo da bindigogi, sai ga gwamnatin da kanta. Wayannan ɓangarori guda biyu taimakonta suke aiki da suke yi. Suna bin rubuce-rubucen wa'yancan, suna bin wa'yanda aka lagaigaya wannan a ɗauko sa kawo su aljanna, wanda ba su yadda ba kai su wuta.
Inda za a samu a durƙusar da addinin ko da a ma'anawi zai rushe a hankali. An bi duk an sakwarkwata an rusa dukan komai, sai yanzu muke ganin ka kamo kaza sha rushe ki, ka kamo kaza da yana aiki a sha rushe ki, an riga an gama da shi. An cire musallakuna, an cire malaman addini daga cikin tsarin mulki. Ba abin da ya shafi malami in ka je gigiwar ta kai ka, haukar ka ta kai ka. Amma ba za su komai tare da kai ba, bari ka gani a kama bushe. Komai ba za a yi da kai ba. Don dama dama yanzu sai a kirkiro wani za ka ba da shawara, akwai mai ba da shawara na ɗaya, akwai mai ba da shawara na biyu, in kun kai 100 har akwai na 100. Ba dai albashi ne ba, to a ba ku a yi abin da za a yi nan gaba za ku gari ashe ba komai ganye kuka kama. Sarakuna an sutale su daga na musulunci, komai an cire su a ciki. Abun ba daɗin ji in aka kama wannan magana sai a yi faɗi da yawa, sai dai kada mutum ya zake kila ma ba a gane ba. Yau an masu anguwanni da dagatai da hakimai duk ba marodo ne kawai. Kai dai in ana so jama'a su karɓi abu sai a zo a ce musu ku ne iyayen ƙasa, ku yi magana. Ai maganan banza ne a tafi ba tare da ku a rubuce an ci gari. Tafiya za ta tafiya kuwa gari ashe zero kuke. Zero kuke. Nasu da suka bi abin da suke so suna nan da su ake tsasawa, su ake tafiya da su. To wannan wa'annan suka shigo. To bayan ya gama wannan ya yi masa bayani cikakke da iya inda suka taka a gabas ta tsakiya, da aikinsu a gabas ta gabaci, da aikinsu a yammaci, da aikinsu a Afirka, ya ga cikakken bayani. Daga nan sai ya sake dawowa sai kai da Ahmad. Wannan ya shafi gabaci zalla. To kuma dai yana nan ya ƙara nufa, ya fara a ilimi, ya fara a kaza. Rayuwar shi ne gabaki ɗaya kusan dama gazol fikiri ke yi abin nan ya fi mai da hankali. Duk da ya yi wasu littattafan amma wannan ya fi yawa.
Cikin ma'anar ayati.
Shi kenan kai an to na faɗe shi yana baka ji kana bacci. Kai dule yau a wane ne su wa'annan na ƙarshe na tsakiya shi ne masa bayani da yawa. Na muna ciki. An ce ma mustashriqu mission istimar musta'miru na faɗe su duka.
Cikin ma'anar ayati.
Ma'anar ayati duk.
Aya ta farko. Kafin washtarau bihi samanan qalila. Da aka ce wastabdalu bidhalika samanan qalilan wa huwa al-jahi wal mansab.
Ban ga inda kake ba, amma dai inda zaka gane wannan zai wastabdalu na ma gan shi nan. Suka musanyo yan kuɗi kaɗan da wannan. Suka musanyo ƙaryar suka kawo da madadin gaskiya da yan kuɗi kaɗan da aka ba su. Ana riƙe da Alƙur'ani, Alƙur'ani ke juya mutane. Yanzu aka cire Ƙur'ani aka ajiye, aka ɗauko constitution aka ɗora a kai. To mai aka ba shugabanni? Ɗan abun da aka ba su bai taka kara ya karya ba. Za su je lahira, za su ga ziron da suke ciki.
Alhamdulillah.
Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lallai in ka dubi kai tadabburin halittan sama da taurarinta da shi gini da tsallake abin da ke can sama da iskar da take kara kaina da mala'iku masu zarya a ciki suna zuwa suna sakowa. Ka tsaya kai nazari ƙasa, baka gama saman ba sai ga ƙasa. Ka dawo ƙasa na yadda aka shimfiɗa ta, nau'in irin ƙasan kanta da asirin da ke cikinta da albarkan da ke cikinta, tsire-tsiren da ke ciki, halittu masu rayuwa a ciki, iskar da ake tsotsa a ciki mai albarka, tsuntsayen da ke ciki, ƙwari na ƙarƙashin ƙasa da ƙwari na jikin ganyaye. Sannan baka gama lissafin ƙasa ba, baka gama ana yin ta wajen kusan 5:30. Kusan da rabi kafin nan mata sun kira sallah. Ka gani ya kuma da can kuwa wajen 5 an gama. Zai ta yin ƙasa.
Sannan ya sake koma. Sannan ka duba ma wannan sai wanda ya kula. Yanzu ka dubi muna cikin duhu, sai ki ce ba ɗaru ba ne ba. Kaga yanzu duk inda muke sai da fitila. Ana ɗauke wannan fitilan mun shiga ni yasu. Dole a kamo nan, a kamo nan, a lallaba, kai a tashi. Amma ɗazu har inuwa muke nema don rana ta yi zafi. To yanzu ga dare dulum. Ana nan ba zauna daren nan yadda ka san wani bargo sai a feɗe shi. Sai ga haske ya bullo fayau. Ana nan sai ka gani ainihin wannan daren ya sake biyo ba ya lulluɓe hasken nan. Dole sai ya kai awa kaza. Haka ake fatun ran da aka halicci duniya zuwa yau. Babu wanda ke cewa shi ke yin kaza. Kuma ba sabawa. Komai daɗi, komai ranar nan tana nan ita ce ranar, wunin na nan shine wunin, daren yana nan shine daren. Sai dai a samu ‘yan mintuna ko ‘yan awoyi a saba, kwatsam sai koma inda ke. To in ka kalli wa'innan saman ne ko ƙasan, ko wannan saɓawan, za ka gane ce kai mutum yakan dolance. Dolancewa ne ta sa ba a lura da wa'innan. Hisso yakan yi taballudi in ka saba da ganin abu. Yau ka ga haske, in an jima ka ga duhu, ka saba da gani. Ba don ka saba da gani ba, da idan yanzu daren nan ya rufa da hankali ya tashi. Me ke faruwa a wannan duniya? Ga muna tsakin duhu sai da fitila. Ina za a je? Me ya faru? Domin ka riga ka saba. Sannan haka nan hasken ya zo ta yau, kaga kamar za a ƙone, ga safi ce kai wani abu ba za mu ƙone ba, ce ba za mu ƙone ba, zai wuce. To mun saba da ganin hisa ko a jikinmu, daren nan ba mu ɗauka shi wani abun wa'azi, an saba. Mutum kan so kan ce. Nakan buga muku misali, kaga yanzu da yake kana nan masallacin, duk da dai yanzu kun ɗauki mataki, amma duk matakin da kuka ɗauka ba zai tasiri ba. Cewar yanzu ina kana zaune masallacin nan, ka fita wani wuri sai aka same ka a Kano. Daga ina kake? Sai ce daga Kaduna. Ka san Kinkinau? Ka ce mu ne Kinkinau ɗin. To ƙofofin masu Kinkinau nawa ne? Filoli a masallacin guda nawa ne? Kirgawa kuka yi. Saboda na sha muku wannan tambayar. Na sha muku ita saboda riƙa. Yanzu ido ya rena fata. Ko wanda aka kafa filolin, kafintocin da aka kafa filolin da su, aka yi masa wannan tambaya sai ce ai suna da yawa. Sai ka ga ustazu ba za ka mana wayo ba. Sai aka ce maka nawa ne, guda kaza ne, in baka sani ba wuce. Ƙarshen sa su ce maka ɗan dambara ne kai. Ka ce wai kana wani Kinkino. Ni na gina Kinkino, ya ce to fila nawa ne? Haka na ce kai ka gina. Ya taballatu hissul insan, amma kaga ba ko yanzu in shigo muna katon za ga yayi haka, za ga ya koma baya, za ga ina leƙa can baya, ina kallo, ina kallo, ƙarshen ta ina fita da ce ƙofa kaza ce fila kaza. Ai masallacin na da girma. To ballantana kuma magana aka ce maka sama da ƙasa, ka kan so kan ce ka ɗauke su ba komai ba, amma ran da Qur'ani ya buge ka kim, sagabin ya zama sabo. Gaskiya fa saman nan kamar yanzu ka ce a karatun nan a tsaya ka fita waje ka ga yadda sama take. Kamar cikin gari yanzu ya matse maka, ya za a yi ba don kana tsoro ba ka ɗan fita daji haka. Da kana da mota yanzu sai ka shiga dajin nan, kila ka kama hanya ka tafi mai gigin ka dawo. Saboda ka ga wasu ƴan abubuwa haka ce, eh ne haka fa lamarin yake. Alƙur'ani. Tunda shi yayi abun. To saboda kawai nan la'aya akwai alamomi na mu'jiza, na nuna ƙudura Allah. Tunda wannan ya fi ƙarfin aikin ɗan adam. Amma li'ulil albab, ga masu hankali kawai. Ba ‘yan hayaniya ba. Ba irin kuma lokaci an ce Allah ka ba mu duniya da lahira gaba ɗaya su tattake su ihu amin. Ka ji har gini na motsawa sai ka dalla wannan. Daga da su suka je suna min a wurin karatun mata suka dinga mai na ce kai ko za a kore ku daga zuwa wurin da ulul albabu a nisa suke ba ka jin in abu ya buge shi su tattake sun yi ihu.
Da sunan kabbara Allahu akbar. Duk abin da zai auku ya gani ya yi shiru. Ƙarshen ta kawai sai dai kaga kila shirun nan da ba bacci yake ba irin shirun ku. Da wancan can dubi har wuyansa. Ko ba mutum ne ba, yaro ne. Mutum ne. Inna lillahi. Malam ka tashi ka tashi zaune. To ba irin wannan ba. Inda misalin wancan ne na tunani ne, ina buɗe zaga hawaye. Kuka ike, kuka ike. Karatu ya kai masa inda ya kai. To amma ba shirun mai bacci ba. Bacci ke. Amma shirun mai tadabburi ya duba wannan, ya duba wannan. Ƙarshen ta sai kaga an yi gaba ma shi yana tsaya nan wurin. Sai ya tuna in yi tambaya ana za a ce masa ka koma baya. Ba za a baka amsa ba. Ba an hana maka kana karatu kana koma baya ba. Amma wannan in ka je yau ka ɗauki wannan aya ɗaya ta ishe ka ka kwana. Zai yi maka kasa bacci idan Allah ya maka wani fatahi a kanta. Wannan yana tabbatar maka samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake ba Allah mahaukaci ne. Allazina yadhkuruna Allah su ne wa'annan mutanen da masu ulul albab, ma'abota hankali, su ne masu ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala a tsaye, suna ambaton shi a zaune, suna ambaton Allah a kwance. Tunani suke, tadabburi suke, suna faɗi da baki, harshe na yi, ƙwaƙwalwa na yawo, ta je ta dawo. Ana nuna ƙudurar Allah. Wannan shi ne ke ce maka zallar rububiyya, masu gane rububiyya su ne wayannan. Masu ambaton Allah, ba ka dinga la ilaha illallah, wannan ba ambaton Allah ba, shi ne ka kake. Tunda babu nutsuwa, babu kaza, babu kaza, babu kaza, hatta kalma ma ba ma'ananta kake nufi ba, baka san ma ma'ananta ban ba sa ba. Sallan kawai ka sani. To ba wannan ake magana ba, masu tafakkuri, tafakkuri. Kaga wannan abu da aka wadda ya baya wa saman nan, ƙasan nan, wani lokaci ma sai ga ya ce kai wa fi anfusikum ayatu afala tubsiru. Sai ka ce wai wannan aya Qur'ani take? To yayin da na karanta ni, na karanta ta ni me na karanto? Baka tsaya ka yi tadabburi ba, shine tadabburin da ake magana. Wa ala junub, suna daga kwance ma suna tadabburi. Sauro wannan in ya buga ilimi ne suke kallo. Suna duba kudurar Allah, kaga ɗan ƙaramin ƙwaro ya hana ma sakat. Kila kai masa kuka. Tunda akwai wuraren da aka ce akwai sauro na fitan hankali. Eh, wajen garin ku amma kai baka san wurin ba. Su kamisa ne suka sa. Akwai sauro a baka? Eh? Kuna sa riga sauro ko babu? Ci aka ce can ko kare an sa masa riga sauro. Ya ina da labari amma Allah bai kai ni wurin ba. Eh? Eh to akwai. Wai irin wancan na fitan hankalin nan sauran. Ai kaga Kano ma muna da sauro na bala'i. Akwai nan da zan yi limanci a SAS kafin in gama sallah na haɗiye sauro zai kai biyar. Eh, Kano. Nan masallacin SAS mun tashi a karatu magariba ta tsama wurin na tashi zan yi sallah. In na ce alhamdulillahi rabbil alamin kafin gama a ya wuce. To sai akwai sauro a Kano. To amma bai kai na can ba. Ai ana maganar sauro ka ƙyale shi kawai. To ka duba ka ce mutum da ƙarfinka da wayonka da fasaha da ƙwaƙwalwa. Saura ne mai faskare ka. Kai ka san Allah da iko yake. Ce ko wani ɗan fake-faken ƙwaro sai ka mutsuke 20 da hannu ɗaya amma ƙarshen ta sai ga 100 sun taso ma. Kaman da ka mutsuke su suka ƙyanƙyashe. Kaga kare na matso kana neman inda zaka lulluɓe shi. To wa ala junubi, to suna kwance wannan duka na wace kai Allah da iko yake. Allah laysa kamithlihi shay. Wa yatafakkaruna, suna tuntuntuni su kai su dawo, su kai su dawo fi khalqi samawati, wajen wannan halittar saman nan. Hikiman da fasahan da ƙarfin da nawa aka kashe. Yau ka dubi ɗakin ɗin ya gigita mu. Muna da wani ɗakin ma yanzu, wannan ɗakin ya gigita mu. Duk wani mai ɗan raguwan kuɗi Sai sun ƙare. Mu samu mu rufa shi da kyar. Ce to yanzu kai da aka yi mana sama shi kuma fa. Yadda Allah ya bar wa ce to ku rufe saman ku da kanku. Tunda ku kuke rayuwa a ƙasa. An halicce ku, ku dinga ɗiban ƙasa kuna kaiwa can da kankari da siminti da waye. Za ce kai haza layin wannan ai hauka ne. Jiya ma za a yi to ai mu ba za mu iya zuwa ba. To maza ta faɗo muku. Masifa ta dinga marmaso muku. Ba a maganan tsarin hawan hawa kafin a kai ga can ɗin. Nan eriyan ba iska, nan wurin ba kaza, nan wurin ba menene, nan wurin ba magana disu. Wannan magana disu za ka wuce shi. Inda ka ɗaga ya dawo da kai ƙasa. Can in ka ɗaga ka tsallake magana disu, tafiya za ka yi ta yi. To saboda haka nan ya tafakkaru na fi khalqi samawati wal ard. Idan suka je, suka dawo, suka shiga, suka fita, amsa ɗaya za ta fito. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Ubangiji baka halitta wannan haka kawai ba. Sasa kai dan shirme akwai abin da kake nema a gare mu. Wannan akwai wani abu a baya. Dole ne a nemi Allah nan, Allah me kake nufi da wannan, me kake nufi da wannan, Allah ka ganar da mu abin da kake nufi da wannan. Kwatsam sai ga manzanni. Su daga Allah su. Idan akwai wani abu ku gaya musu, za su tambayi Allah take a zo da abin. Ya ba su ma kafin a tambaya. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka Allah. Faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Na tabbatar da yanzu ana ce wuta. Za mu tuno eskiru ko? Wancan magana eskiru ina idda dukkan hankalinmu in yayi dubu ya ɓaci. Har yanzu ɓarɓashi ɗimi-ɗimin wancan wutan bata bar mu ba. Wancan wutan. To wannan ka duba ba mu ɗaya ba, duk duniya bawan Allah na tsoron wannan wutan. Bayan Allah na duniya gaba ɗaya suna rabbana faqina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Ya mahaliccin mu, muna roƙon gafara, muna roƙon jin kai. Duk wanda ka shigar da shi wuta, kai ka tozarta shi. Mutum ya tozarta. Ka ce in gama karatun nan, in gama menene, in mutu ku tsince ni a wuta. Ustazu Garkawi ya aka yi, ba ka kake ce mana kaza ba kyau ba, ka ke ce mana kaza ce, to wallahi na ban yi aiki da shi ba, kuma da na yi aikin ban yi ba. Ko daga gidan aljanna za ku leƙo sai ku same ni nan, ni ina ciki ina juyawa cikin azaba. Saboda na yi sakaci da aikina. Allah ya bani dama in taimaki addinin musulunci, ban yi ba. Ban yi ba. Ko na yi ban yi na kirki ba. Abin da zan yi ya wuce haka. Na tsaya ina zagaye-zagaye, ina dibi-dibi akan wannan. Allah ya bani dama ban yi aiki da daman ba. To kuma abun da zai hana Allah ya kai ni wuta. Sai dai wata rahama. Muna roƙonta. Ta saboda ka tozarci ya kai tozarci. Kana wa ‘ya'yanka faɗa a waye gari kai ka tafi wutar. Kana wa ɗalibai faɗa gashi kai ka tafi wutar. Saboda haka nan ba ana maku faɗa ne ba a matsayin mun tsare mu ma yanzu muke son mu yi muku faɗa, kila la'alla daga yi muku faɗan Allah ya taimaki mutum ya aiki. Ko a haɗa da jin kunya, kada fa na hana mutane kaza ni kuma gani na aikatawa. Ai da kunya ma ko daga duniya. Na shiga kaskanci, to ballantana gobe kiyama waye gari maganan da nake duk gaba ɗaya ko kun samu ni ban samu ba. Saboda laifi na. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhazaytahu, ka tozarta shi, tozarci ya kai tozarci. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, wa ma min ansari, babu wani mai taimako ga azalumai. Duba ka tuno littafin na Nihayatul Zalimin, kaga yadda ya buɗe bakinsa duhu can ciki ina ihu, gashi ma ba ma gaske ne ba, zane ne kawai. To kuka yake, kukan da ba za a jin kayansa ba. Sai ka tuno aya mai cewa ko ku yi kuka ko ku cije ko ku mene, ba duk ɗaya kawai.
Azaba ku sha abin da kuka aikata. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya mahalicinmu, mu mun ji mai kira yana kira, mun ji annabi na kira, mun ji alqur'ani yana kira. In baka halarci kiran annabi ba, ga alqur'ani ne, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nas, yunadi lil imani an aminu, yake cewa ku yi imani bi rabbikum fa abada. Muka yi imani, mun yi imani, gaskiya ne Allah. Rabbana faghfir lana, Allah ka rufa mana asiri, dhunubana, na laifukanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, Allah ka kankare mana zunubanmu, wa tawaffana ma al-abrar, Allah ka cika mana rayukanmu tare da mutanen kirki. Da wannan yi isa ake son mutum, ba a son mutum ya zauna cikin mutanen banza. Akwai falala ko ba komai rayuwa cikin mutanen kirki. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati. Allah ka ba mu abin da kai mana alƙawari. Ku ji dai aljannan nan jiya. Tun ana ganewa ma ana nema kasa ganewa me ake cewa ne. Irin abin da aka tanada a ciki, irin girman abin da ke ciki, irin kayan ciki, kai. Ba abinci ba, ba shimfiɗa ba, ba masu shimfiɗan ba matan, ba wane ne ɗin ba, kowanne daban ne, ma la ainu ra'at, wala udhunun sami'at. Aka tanade shi zaka ba masu imani. Allah ba ka ba. Ka ba mu iko mu yi aiki da za mu cancanci wannan gidan. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika, kai mana alƙawari a bakunan manzanninka, Allah to mu ma ka samu. Wala tukhzina yawmal qiyamati. Allah kakka kunyata mu. Yau ga waɗannan sun tafi aljanna, mutum na tsaya an ce kai tsaya na. Tsaya na. Kana ji kallo ga ƴan uwanka an wuce da su, kai kuma ce zo kai ka tafi nan. Ba aikin ku iri ɗaya ba. Ka yi aiki amma aikin ka ya rushe. Riya kai. Suna ka nema. Ka karantar dare da rana amma girma kake nema. Kana yi ne don duniya ta sani. Ka kashe kuɗi, ka kashe dukiyarka, amma girma kake nema. Tafi su baka abin da kake nema wurin. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah ba ka saba alƙawari. Fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu tabaraka wa ta'ala sai ya amsa masu. Anni la udhi'u amala amilin minkum, ban ɓata aikin mai aiki a cikin ku gaba ɗayan ku. Menene menene sai ya fayyace ma min zakarin au unsa, namiji ko ta mata. In dai ka tsaya ka gyara, aljanna ba ta maza zalla ba ce ba, ba ta mata ne zalla ba. Kowanne in ana maganarsa sai ka ga ai to shi kaɗai, mu ina namu. To an yi tanadi. Kun ga ka duba a cikin Ulul Himma inda Nisa'i, wata arniya take cewa jama'a kun cuci Muhammad. Malaman tarihi kun cuci Muhammadu. Kun ce Muhammadu na wulaƙanta mata, ƙarya kuke yi. Ga aya sura kaza wuri kaza ana cewa ani la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Nan ina aka wulaƙanta mace? Rabawa aka yi, aka ce wayannan ayyukan maza ne, wayannan ayyukan mata ne.
Ko kana so ba dama ka yi ka haihu, kai ba a ajiye ma haihuwa ba, sai dai ka ba da a haihu. Su kuma suke da nan, suke da nono na shayarwa, suke da na kaza, su ne kai kuma an tanade ka ne don ka shiga daji, ka nemo abinci ka kawo. Masifa an ta zo ka bi ka cafe ta a bayan gari, kar ta shigo cikin gari. Kai ne ka karfa, kai ne mara tsoro. Saboda haka nan tunda ba komai ta da wannan ko tana fama da yaya, ta aihu, ta goya, kuma sannan ta fito ta je a tafi tsaro da ita. Ai bai mata adalci ba. Bai mata duk jikin nan nata mai rauni, ka dubin ta ɗauki ciki, amai ne, waye ne, abinci ba ta cin abinci kaza, wane ne, wane ne, sai kai zaton feleke ne, ba feleke ne ba ne, da gaske ne. Kana ce mata ta ci abinci, ta ci abinci, kyara amai za ta yi. Saboda tana da juna biyu. Sannan kuma a ce mata sai ta zo ta yi noma. A'a, ta kawo abin da za a yi miya da shi, an ce ne an baka ita ka riƙe ta amana. Allah ne ya halatta maka da ita, ya ce ma ga ta nan ta zauna a wurinka, kar ta fita, kar ta je ko ina. Amma fa kar ta rasa daidai ƙarfinka. To saboda haka nan musulunci shi ne wannan matan anniya. Kamar da ma na da ya zo min da na ɗauko wurin, amma tun tare da kukuna da ululi ma inda nisa'i. Mun karanta wannan ta dinga yanko ayoyi tana zuwa da ce wallahi malaman tarihi sun cuci Muhammadu. Sun yi wa Muhammadu ƙarya. Sun tafi suna ce Muhammadu bai son mata, Muhammadu bai yin kaza, Muhammadu bai yin kaza. Duk addini da ya zo daga sama ba addinin da ya karrama mata irin Muhammadu. Ya zo da abin da wasu addinan ba su zo da shi wanda suka gabata. Minkum min dhakarin aw unsa. Don haka nan na mace da namiji kowa illa an ware. Me kuke ce masa qawaidul amali ne. Schedule of work kuke ce masa, wanda za a ce maka shugaba ga aikinsa, masinja ga aikinsa, wannan ga aikinsa, kowa in an ɗauke shi aiki za a baka ga iya matsayinka a nan, kar ka shiga aikin wuri. To su mata an ware su ga aikin da aka ba su, kar ka shiga musu aiki, kai ma ga aikin da aka baka, kar su shiga ma aiki, kowa za a biya shi akan aikinsa. Ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi. Falladhina hajaru, duk waɗanda suka yi hijira daga inda ake cutar da su, musamman daga Makka zuwa Madina, ko lokacin hijira daga Makka zuwa Habasha. Namiji ne ko mace, hijiran farko ba da mata aka yi, to balle ta biyu. Madina ana tafiya da mata aka fara tafiya. Aiki haka aka fara aiki tare-tare, aka waye gari ma wanda aka fara kashewa don addinin musulunci mace ce. Ita aka fara kashewa. Kafin namiji yi shahada, mace ta riga namiji yi shahada. Kuma Allah karɓi shahadarta. Daga baya mazaje suka ji irin falalan suka ruɗe suna neman wannan abin da aka ce to mata suka za su yi hujja da su, aka ce a'a, maza ne kawai. Maza ne za su jefa kansu a irin wannan hatsari, ko ku yi ta fama da abin da kuke fama da shi. A haka bai hana musu fita yaƙi ba, da ciki mace ta fita yaƙi. Kuma ba za ta yi kuma bai dai ta zauna ta jira. In an raunana mutum ta abun nan ɗinsa, haka suka dinga jinya. Wa ukhriju min diyarihim, aka hito da su daga gidajensu saboda zalunci kawai, saboda sun ce rabbuna Allah. Wa udu, aka cutar da su fi sabili. Allah ke magana, aka cutar da su akan hanya na. Ya wa'anda ake cutar su saboda kun riƙe addinin musulunci, hankalin ku ya kwanta. Akwai ranar ƙin dillanci. Nan duniyan za a yi nasara ko a je lahira kuma a gani. Daga wannan Ƙur'anin da aka yi fatali da shi gobe kiyama shine za ka tara a kotu. Ba ka ganin constitution wata ƙasa a can. Shi dai wannan littafin da ba da ina za ka ga Aristo, me zai ma? Ina za ka ga Faladin gudun sama kake tun da ka san arne ne. Ko kallon shi ba ka kallon inda yake bai iya fita kai. Wa qatalu, suka yaƙi don ganin an bautawa Allah, wa qutilu, aka kashe na kashewa. Wa'annan da suka tsaya tsayin daka suka tsare wannan addini, Allah ce wallahi ukaffiranna anhum, zan kankare musu sayyi'ati. Wala udkhilannahum jannat, za mu kai su aljanna tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah.
Yanzu mu in mun je lahira, yanzu me za mu gabatar? Malam, kici kicin mu duk ya kare a aure. Aurenka ko auren da yi wa ɗanka aure ko yi wa ‘'ya'yanka aure mata. Duk hidiman mu nan ta ƙare. Kaman ana neman kuɗi don wannan hidima kawai, ba wai don ƙarya ne a ce maka ana neman kuɗi saboda addini. Raina hankali ne. Raina hankalin mutane ne, amma kafin Allah ba za ka raina masa hankali ba. To a aure mutum ya kashe miliyan 1 ya rufe ido talaka. Amma an tashi maganar addini sai dai 1,000, mai tsoron Allah kenan. Idan aka ce ai 1,000 ɗaya, wani sai ya miƙe a ce to malam wanda baya da shi shi kuma ya zai. Wallahi ina son taimaka babu. Eh, amma kana da wanda zaka ce da iyali. Amma ba ka da har aka samu wasu matsiyatan masu ɓatarwa masu cewa idan aka je masallacin ku ana 1,000 ɗai, ka je ka sayo jus ka kawo matarka ya hula da. Kuma har suna yaɗa abin a midiya saboda addini bai da gata. Amma idan an zaunar da su. Ba amsa ce babu, akwai amsoshi barkatai, to amma za su yi tasiri. Sai zuba musu ido kai, ka daina ma sauraron su. Da ka a masallacin ku ana yin 1,000 ɗai saboda wani kota kwana da za ku aikata a masallacin, to ka watsar da su ka je ka sai jus ka kai wa matanka da 'ya'yanka ya kula da su. Tun yaushe muke shan jus mai tsina na mana? Wallahu indahu husnul ma'ab wa thawab. Ainihin husnul wallahu husnul thawab indahu. Kyakkyawan sakayya na wurin Allah. Duk abin da kai saboda duniya zai tafi haba mansura. Alaikum salam.
Wannan kenan duk wannan addu'o'i da bayan Allah da suke ta yi tun daga farkon ayar da ta fara bayani gaba ɗaya, kenan duk ba zai yi tasiri ba sai sun aikata wannan.
Sai an yi aiki. Allah ya ma albarka. Kawai ni kama biya ni yau da safe na wata jata take tambaya, muna nan muna yin du'a, na ce du'a ba ya aiki. An taɓa yin du'a ba kai komai ba. Akwai ƙa'ida guda 10, na 11 ne du'a iya. Ƙa'idan da za a ci nasara duk abin da aka sa a gaba akwai ƙa'ida guda 10, na 11 ne du'a. Sai an shimfiɗa wa'in sannan za a fara kunuti. Haka kawai a zauna ana du'a ya zuba ya ce Allah ka zo ka gyara mana, Allah ka zo ka gyara, me muka yi na gyara? Kai ba a taɓa haka ba. Dole aiki sai an yi aiki tukuru, rai sai ya tafi. Qatalu wa qutilu. Tunda an ce bara a yi addini, wasu ciki suka ce sai an yi. Sa ga mai hanawa, su kuma suka ce ma ga mai yin addini. Aka fara gumurzu, a haka addini ya fito doron duniya. Yanzu ku gamu da yawa ce a biya hankali, a ai wannan bata taso ba. To shin ma sun ma zauna sun saurare ka? Abin da kake gaya musu sun ji? Ba za ka kwashi mutane ka jefa su haɗari ba. Miliyoyi wani ma bai san me ake ba. Sannan kuma waye ma ya tsaya ya dage ya ci gaba da yin, yana karantarwa, ana tabawa, yana karantarwa, yana fiskantarwa, ana taba kowa so yake yanzu mai karatun kansa so yake a bashi. Wanda za a bashi kuɗin da zai bar wa iyali, kuɗin mota, kuɗin menene shine zai ba ku rana ɗaya. Amma duk da haka za ku bashi wajen kwana, ku kama masa hotel da 'yan sandan da za su yi gadinsa. Sai an yi wannan da wajewa. Sannan ɗakin da za a sama masa dole zai zo da iyali. Ai ba da haka aka kafa addini ba. Nan annabi ya taɓa zuwa aka ba shi masauki. Har aljanu ya je ya musu wasu. Shi kuma wanda abin da za su yi, Abu Hurairah ne ya raka shi, ya je wani hayaniya, ya je wani rugugi. A can zai ce dun dama ta aka ce tsaya nan. Duk abin da ya faru kakka motsa daga nan. Saboda kana ya shiga can ciki ji wani guji ya ce sai na yi kamar zan ruga in je kada yi wa annabi wani abu, sai in tuna ya ce ka bar nan. Dole sai an yi aiki. Dole sai mun ba da dukiya, dole sai mun ba da lokutan mu. Dole sai mun yi amfani da kwakwalwar da Allah ya ba mu sarrafa ta wajen wannan addini. Kuma dole a samu shugabanci, ba za a yi abun kara zube ba.
Kowa ya nemi abin da yake so yayi, wannan ma ya nemi abin da yake so yayi, abun ba zai yi haka ba, haka aka zamanin Annabi ba. Dole akwai shugabanci. Kalman fi khalqis samawati wal ardi, ayan farko kenan. Ai fi wujudihima, wajen samar da su min al adami. Kasan nan ba ta, saman nan ba ta, aka samar da ita. Kaza ka fara ma wannan kaɗai, to a ina aka je aka samu wannan ƙasar? Daga ina aka mulmula ta? Daga wanne sinadari aka haɗo ta? Ga ta nan iya kallon ka. Har zaftarewa take. Waqtilafil laili wan nahar, hay ta'aqubuhuma, bibiyan su. Hadha yaji'u wa dhaka yadhhab. Hadha muzlimun wa dhaka mudi'un. Muzlimu ay bacci, mudi'u a nemi abinci, a nemi yadda za a gina addini. La'ayatin wallahi, hadda rantsuwa. Ai dalail, dalilai, akwai dalilai a nan, dalilai alwadiha ala wujudillahi, wannan na tabbatar mana akwai Allah. Ina philosophers. Wa qudratihi, da ikonsa, wa ilmihi, wa hikimatihi kuma. Hikimarsa da ta tsara haka, wa rahmatihi, da tausayinsa, inda kake nan aka halitta maka abincinka. Li'ulil albab, kalman ay ashabul uqul allati tudriku biha al-ashya, wanda ake kama abubuwa da su, wa tufhamu biha al-adilla. Rabbana, yaquluna rabbana. Batilan ay la li shay'in, ya zama shirme haka, aje a dawo kawai sasakai. Maqasudun minhu, ba wani manufa. Wannan halitta jama'a akwai manufa. Akwai adadin da aka tsara za a halitta, akwai ran da za su ƙare kuma a ce a zo a taru a duba kowa abin da ya yi. Wa innama huwa min babil la'ibi. Subhanak. Ya tabbatar maka Allah daga wasa. Akwai naharu ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama su'ila an ma'ana subhanallah. Faqala atanzihullahi, tsarkake Allah ne ani su daga naƙasa. Allah cikakke ne, muttasifun bi kulli kamali wa munazzahun an kulli naqasi. Tanzihan laka ya rab anil abasi, Allah kafi ƙarfin wasa. Ba maganan wasa, duk abin da ka halitta yana da manufa. Wallahi wa anil sharik, ba ka da abokin tarayya, ba ka da wasu ‘yan kwamiti da suke dafa maka. Walwaladu, ka tsarkaka daga ɗa. Yaushe za a ce za a haɗa mu mai cewa Allah na da ɗa, suna bautan ɗan, mu kuma zo muna bautan Allah a wuri guda ɗaya? Kai, a ware gidaje. A bawa masu bautan Allah wuri, ɗakinsu, a barwa ko gidansu, a barwa su kuma wancan su ma musu gidansu daban. Tunda ana zaune ƙasa ɗaya. Fakina azaban nar, ai ajirna. Allah ka tsare mu, wa hafazna min azabin nar bi tawfiqika, da datarwarka da lana. Idan baka datar da mu ba Allah, ba za mu iya dacewa da kanmu ba. Ko da muna son mu dace dai. Lil ka datar da mu lil a'malis salihah. Don dai ba za a samu abun da ke wurinka ba sai an haɗa da ayyuka na gari. In babu aiki mai kyau, akan me za a baka aljanna? Ai yanzu akwai juyayi zuwan mu lahira. A yanzu ka je ka duba, ka duba ka gani. Damar da Allah ya baka ko rabi baka tafiyar da ita wurin addini ba. To kuma kana shi ne zaka je zaka shiga aljanna? Ta bakin wani halata ka ce. Ga aikin Allah jibge. Kowa nashi, kowa ya gida, mu'uzabi sun yi gidansu, sun yi menene ɗinsu, sun yi aurensu, sun yi wane ne, kawai ma kuɗin ma tara su suke. Maganan addini ko oho. Ya riko darduma ya shimfiɗa ya sallan an gama tafi inda zai je, ko kan kwalta ta kama ya isa. Wancan ne lalura, haffa mutane ke tambaya in na samu kuɗi me ya kamata in yi? In gina gida ko in je Makka tukuna? Shi fa so ike amsa ake ba su a gama gidanka tukuna.
Nan fa aka je aka raba gado. Wannan yaran nan ne, yaran nan masallaci. Aka je mutum ya yi wasiya, ya ɗauka amana a hannun wanda za su tafiyar masa da abubuwa. Wannan gida ku yi kaza da shi, wannan gashi nan hubusi, wannan hubusi. Wani na zuwa ustazin kawai sai ce a'a, tunda ba ku da gidan kwana, wannan wasiya a warware ta. Ba ma a duba ya kai 1/3, in ya haura 1/3 an yadda a fasa. A'a, ba magana kawai, tunda ba ku da gidan kwana a soke wannan wasiya. Suka soke. Kama za a je lahira. Lil amali salihah wata jani ko wata janibina da baka taimake mu mu ne sata ani da ne satan mu al a'mala al fasida al mujibati li azabin nari. Kalma akhadhaitahu ani adhalaltahu wa asqaitahu, ka kaskanta shi Allah, ka tsiyata shi. Wa kaffir anna yani istur wamhu, Allah ka rufe asiri, Allah ka goge. Al-abrar jam'u barri aw barri, barrin ko barri, wa humul mustamsikuna bishari'a, su ne wanda suka riƙe shari'ar Allah, suke ɗabbaka ta a rayuwarsu. Ala rusulika, yani ala alsinati rusulika minan nasri wat ta'yidi. Al-mi'ad yani al-wa'd. Hajaru, taraku biladahum wa diyarahum wa amwalahum wa ahlihim firaran bidinihim. Wanda suka baro ƙasashensu, suka baro gidajensu, suka baro dukiyoyinsu, kai har da iyalai. Ka dubi wannan mijin Ummu Abu Salma, ai da ya tashi hijira, matarsa sun je Habasha tare, da suka dawo za ta tafi Madina, danginta suka ce ba zai yiwu ba, tunda kai dai ba za ka bi mu ba, ba za ka yi addinin mu ba, to ka bar mana yar uwanmu. Yace ga ta nan da aka tare shikenan, su ma dangi suka taso suka ce to gaskiya ba ku isa ku riƙe nan ba, tunda dai kun ƙwace yar uwarku to nan ba. Aka tashi aka dinga ba har sai da suka burɗa yaron bayan faɗa. Ya tafi ya batta. Ta zauna nan ta yi kusan shekara guda tana kuka. Kullum da safe sai dai ta yi kuka, ta yi kuka, ta taso ta zo inda aka yi artabu ɗin, ta yi kuka ga masu mayar da ita. A ƙarshe dai wani daga cikin dangi ya ce kai jama'a, yarinyar nan mu batta ta tafi. In an batta ma tana cikin a batta da abin da ta zaɓa. Aka ce mata to tafi. Ta ku hau da abin hawa ta wuce. Wani daga cikin masu hankalin arna ya ce kai jama'a, tafiyan kilomita 500 mace ta yi shi cikin daji. Ga namun daji, ga barayi, ga waye, ga waye, ga ba dubara, ga babu kwanto. In namiji ne ya samu ita ɓoye ɓoye, ita ya za ta yi? Sai ce ba za a bata. To ya kake gani? Ya ce bari ni in raka ta. Bayan Allah aka ce har ya je ya kai ta Madina bai magana da ita. Har ne fa. Amma har suka je Madina bai ce mata ina kwana ba. In su ya shirya inda za a kwana, sai ce sai je gindin bishiyar da za a zauna. Ya riƙe durƙusa da yadda ke kafan raƙumin ya ta durƙusa. Ta sako da yashin fiɗanta ya kora raƙumin ya je ya kama kiwo kusa kusa. Daga nan shi ne gindin wata bishiyar ya kwana yana kallon ta. Washe gari ma haka, washe gari ma haka, haka suka dinga ya har suka je Madina. Ta yi ke kwararre ne, masanin hanya ne. Yace mata kin ga gidajen can? To wani mijinki na ciki. Duk ba zai ƙaraso ba. Haka ta je ta hijira. Amma irin wayannan mutane ai Allah bai ƙyale su ba. Sun musulunta mafi yawancin su daga baya. Suna da amana. Yau gashi anguwa za ka tafi sai ka ga makocinka yana gaisa da matarka. Ga masifar talauci. Gidan haya. To in ma ba gidan haya, ita za ta je ta same shi a hanya. Ka ganta nan, ka ji labarin ta can, ƴaƴayenka, wannan ka ji labari an ganta wuri kaza, wannan an ganta wuri kaza, ka rasa ma ya za ka yi. Kana ina ma na sani da ban yi aure ba.
Balle an haihu abu da zai zama min tsiya a duniya. Wa amwalihim wa alihim firaran bidinihim kuma wa udhu fi sabili. Ba a yi maka komai ba dan uwa. Baka ga wata wahala ba, kana zaman ka lahiya. Amma wayancan mazan su suka sha azaba. Gana dai tuna abin da aka wa Bilal. Ba wai Bilal bawa ba, to Mus'ab fa dan gata irin shi. Irin yadda ya ɗanɗana wahala. Sai da ya koma fata-fata, wujiga wujiga. Annabi kansa dai kalle ya yi masa kuka. Ce oh, wannan yaro a Makka gaba ɗaya ba wanda ya kai shi gari. Turare dai ko ina za ka gan shi za ka je. Kayan yan safe daban, kayan yamma daban. Yau gashi saboda ya bi Allah ba sabulun wanka. Abinci sai dai maneji saboda ya zaɓi Allah. Azahumul mushrikuna, mushrikai sun cutar da su min ajalil imani, saboda kawai sun yi imani bi wa rasuli, sun gaskata manzona. Allah ce ina gani sallallahu alaihi wasallam. Wa da'atuna, kuma an cutar da su akan yi mana da'a, yi min da'a, tunda Allah ke magana da nunul azama. Thawaba min indillah, kalmar ay ajaran jaza'an ka'inan min indillah, sakamako ne wanda zai taso daga wurin Allah. Ka san ku ba wanda isa tare shi, ba wanda isa ya zuga a hana. Wa huwa aljannatu ba'da takfir sayyi'ati. To wayannan su ne kalmomi a ciki wanda in ma za su tsaya mana an fassara su. A dunkulen saƙon da ke cikin wayannan ayoyi ko guda nawa ne? Yau igala ma bacci ke yi. Da mutumin ka baka tashi, ku dinga taimakon addinin musulunci, amru bil ma'rufi. Kar ka damu ko da ka taɓa dattijo ya tashi ya ma faɗa, kar ka damu, ka san abin da kai. ‘Yan yara ku dama wannan ku musu jan ido bayan filan nan. Ga su nusu nan duk su yi waje. Wanda duka ta saka an gaza ƙayyarsa. Kuma nan hakan akwai. Bai kamata ba irin wannan karatu a ce mutum na bacci. Ka je a yi bacci, in ka je ka yi alwala ba sai ka dawo. Maza maza ba ka a daɗe. Ya kuke bari ne mutum a gaban ku? Duk wanda ka gan shi yana bacci dama tashe shi kawai fita. Tunda akwai masu lura a waje. Na'am. To ba dama na bayar a yi surutu ba mata. Kuma kuna da masu bacci ku fitar da su. Ya ne ake jin magana? Cikin mu ne ko cikin su? Bana ka musu. Na fi ganin jama'a ka ne. Ko kuna na lokaci na kawo magana daga waje. Eh? Ba bacci ba, surutu. Na'am. Ina ake za a shiga sabon saƙon da ke cikin ayoyi. Ma'anar ayati lamma qala al-yahudu tilka al-maqala as-sayyi'a. Lokacin da Yahudawa suka yi wannan magana mai muni, wancan ba ku taimake shi, santa na arewa, ‘yan arewa, lamarin ku fa, ko ka tashi kai mana aikin agaji, ka taimake mu akan yaya jikoki.
Duk su tashi su tafi abun nan, to za ka samu sauƙi sauƙi. Lokacin da Yahudawa suka yi mummunan maganan nan, wacce ce mummunan maganan da suka yi? Ga ta nan gaba. Inna Allah ta'ala faqiru. Suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsiya ce. Talaka ne, tai. Wannan shine la'anahum Allah. Wa nahnu aganiya, mu ne attajirai, gashi ya zo zai ci bashi a wurin mu. Wa harraful kitaba, suka juya littafi. Wa baddalu wa gayyaru. Wani wurin suka canza gaba ɗaya. Wani wurin suka rikitar, suka rikirkitar kenan za a ce. Wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma gashi suna son a yabe su ala batilihim. Kaga inda ayan take, ina Abdulsalam? Kaga inda wancan da ya tambaye shi, a to an haka ne duk za mana azaba ce, ka daɗa ba ku ne ba. Ga wanda ake magana wanda suka yi ɓannan a sarari, sun canza, sun rikita, kuma abin da suka yi suna son a yabe su. Ko yanzu ba a gani su kwashe arzikin ƙasan kuma suna jiran waya yabe su. Sun kawo mana kaza, sun koya mana kaza, sun koya mana kaza. Yaya abin da kuka kwashe mana fa? Kun kwashe kaza, kun kwashe kaza, kun ɓata kaza, kun ɓata kaza. Ta bakin maganar sarkin ku, ce menene man ku? Yace ce ku je mu abu abin da za mu ce muku Allah ya za mu ce muku kun ɓata mana tarbiyya ko ya haka ne? Kai ka ba da wani labari. Lokacin da aka zo ban kwana, to bature zo zai masa ban kwana, ya ce masa ku je Allah ya isa. Me kake so a roƙa a baka? Ce ba na son komai a wurin ka dai ba na so. Kun gama cutar mu, ku yi gaba. Sai dai jama'ansa ba su sani ba, inda ba naka da suka tafi ai da mun gyara. Da ma sai ka samu wasu suka kofe su a barnan ko suka fi su ma. Wa yuhibbuna an yuhmadu ala batilihim. Kanar mawaqifuhum hadhihi dalatun ala umyi fi basairihim. Matsayinsu wannan a yabe su da abin da ba su aikata ba. Mawaqif ya kana mawaqifu, matsayinsu wannan a yabe su da abin da ba su yi ba, hadhihi dalatun ala umyi, yana nuna mana makanta fi basairihi. Kamar da ya ce maka yanzu wanda su biyo dare su biyo rana da hotuna su da mene ɗin su a zaɓe su, ba su tsina na mutane kawai. Sawayi gari an zo an naɗa mutum, an bi ruwa, ruwa na duka, amma an wayi gari har yanzu ga tsirarin jama'a na kashe jama'an mutane, ba za a je wai ba za a hana su ba. Saboda ana da wani ittifaki da su. Kisa ake, wulakantawa ake, da gonar ka ce ba za ka yi noma ba bana. Hukumar tana kallo wani can zai zauna daji ce, to in za ku yi noma ku ba da kaza kaza. In suka bar wurin wasu sai su zo su ce, a ai mu ba mu kuka ba ba, yanzu sai dai ku je ku tarkato ku kawo mana kafin ku ɗebe amfani. Hukuma biyu, wa'annan su tatse ka, wa'annan su tatse ka, to su kuma talaka me yayi matsayin su? In kuka ce za ku kare kanku, ko da kun yi yunkuri kun samar da zarata sai ya ce ku tsaya. Gwamnati ɗaya ce, kada kuskura aje wani mutum ya yi wani abu. In za ka iya aiki za ka yi ba kamo su ka kawo su. Su wannan ne za su kamu ka kawo su. Da kaji ne. Ku mai isa ba ku zo kun kama su ba? Ku da ake biyan ku albashi ma a kai. A'a, ba yadda mutane su ɗauki mataki a kansu. Sannan yau ko hijira kai masifa ta ganka, yanzu duk garin da ka je aka ce daga ina kai, daga Zamfara, sai ce a'a barayi ne ku, mu ba za ku zauna mana nan ba, ku ce muna zaune lafiya ba za ka mana masifa ba. To ina za su koma? Sannan kuma yan siyasa nan yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Ai kaga tarbiyan Yahudu. Tarbiyan su kenan dama, wannan dama ma'rufu inda wannan ba su san cewar ma suna cutar jama'a ba. A'a, mutum ya rasa ƙaryar da zai kai, wani ma sai zo ya amsa ya ce gaskiya na cuce ku, amma kuma yadda ni zan biya. In kuka mayar da ni To in Allah da zan je, tun da kun ga dama tun yunwa nake ji, to yanzu na ƙoshi na tara abinci, yanzu in kuka mai da ni aikin ku kawai zan yi. Kuma ƙarya ce. Ƙarshen ta yanzu abin da bai ƙarasa ne bai ke so zai ƙarasa. Kuɗin da bai gama tarawa ne bai ke so ya ƙarasa tarawa. Wancan karon ya yi sakaci bai ɗiba da yawa bai ke so ya koma ya sake ɗiba. To haka. Wa dalalu da ɓata ainihin fi uqulihim. Mutanen nan ko hankali ba su da shi. Ko kuma ya bi su haka. Kuma sai ka gama ka tana tsaye ba su. Haka da ko hoton mutum ka makala a gidanka. To wanda ya fi su wanda zai kawo masallaci ba. Fa zakara ta'ala min al-ayati al-kauniyya. Shine Allah ya ambato mana ayoyin halitta. Kasan ayoyi guda biyu ne. Akwai aya wanda ake karanta dokan. Imma tauhidi wa imma kaza. Akwai aya halitta ce aya. Ma'ana wannan aya tana nuna mana sama, tana nuna mana akwai Allah. Ruwan nan da ake ike zuba yana tabbatar mana akwai Allah. Amma da yake shine ake gani koyaushe yadda suka san yadda suka ce ai wannan ruwa ba Allah ya shi ba. A koya wa yara haka, a koya wa manya haka, su girma akan haka, wannan ruwa ba Allah ke yin sa ba, wannan ruwa kaza ne da kaza ya auku, yake nan ruwan ya zubo. Ma ya dullu ala ginahu, ba su nuna mana ayoyin akan Allah fa ya wadatu, bai da buƙata a hannun mu, muke da buƙata a hannun shi. Waftiqaru ibadihi, da bukatuwan bayansa ilaihi, kama ya dullu ala rububiyyatihi, kamar da yake nuna mana aikace aikacensa. Kaga yanzu muna kwance au muna zaune, ma daga wannan zama ai kwanciya za mu yi. Ana ta jika mana gari, ana ta ba wa amfanin mu ruwa, a ba wa masaran mu ruwa, yanzu tana ɗaura ciki. Ka sa taki, ka shuka wake, ga ruwan nan ya biyo. Ka ci gaba da kwanciyar ka kawai. To anya mai ruwan nan bai kamata kai masa wani abu ba. Ai ya kamata ka san waye mai yin wannan ruwan, duk da an halaka ka an juyar da kai. Kama ya dullu ala rububiyyatihi, ainihin ala khalqihi. Wa tadbiruhu li hayatihim, da tafiyarwansa wa rayuwarsu, wa tasarrufihi, da yadda yake tasarrufin fi umurihim. Wa annahu rabbuhu, cewar shi Allah mahaliccin su ne, la rabba lahum ghayruhu. Ba su da wani mahalicci ba su ba, in ba Allah ba. Wa ilahahum, kuma shi ɗai ne abun bautansu. Alladhi la ilaha lahum, ba su da wani abun bautatawa wanda za a yi masa biyayya siwa in ba shi ba. Illa anna hadha la yudrikuhu illa arbabul uquli. Ba mai gane wannan sai masu hankali. Kada ka yi mamakin mutane ba su gane ba. Allah jikan Ibn al-Qayyim yana cewa mu zaɓe mutane shanu ne. Ga ƙaho, ga lafcecin baki, ga ƙafa, amma ba hankali. Yaro ƙarami sai kama shi huda masa hanci, dinga jan shi. Yana masa huda. Yawan hankali. To muku zamin mutane isa ya ce shanu ne, yana cewa a dabbobi ba mai rashin hankalin shanu. Illa sokanci ne jaki. Shi jaki dolo ne. Amma shanu wawanci ne tsagwaron ɗinsa. Illa arbabul uquli alhasifa ma alhasifa masu ƙarfi wal basairin nayyira. فقال تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Ga naharun can sai mu karanto shi kafin mu ɗora ayar. Nabi wa sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya inganta annabi kana idza qama min al-layl, in ya tashi daga dare zai yi qiyamul layl da Abul mu'minina. Wannan haka annabi yake yi. Qara'a hadhihi al-ayat al-ashr, ya karanta wannan ayoyin guda 10 daga inda ya kai ƙarshen surar. Da yanzu mu ai wannan ayoyin guda 10 ma ya sai sun kai raka 10.
Wannan ba a shi ba, in ya miƙe kawai ya murje ya miƙe daga bacci, irin zaman nan da zai sai kama karanta wayannan ayoyi, karatu da tadabburi, yana kallon sama, yana kallon ƙasa, can babu irin wannan gine-gine masu sha makance imani. Ya duba in bukkoki ke da su, ya duba ya karanta ya karanta, in ya gama shine zai tashi brush, daga nan yayi alwala, lokacin yayi saka yau, sai ya buɗe sallar ƙiyamul laili da raka'o'i masu sauƙi, gaɓaɓuwa duk sun warware. Haba, daga nan sai ya hau kan aiki. Falidha istahibba liman qama min lailihi, ana son wanda ya tashi daga daransa ko wacce ta tashi daga daranta, kar ki ji ba kira mace ba, duk ɗaya ne. Li yatahajjada, don yi tahajjudi, an ya qara'aha shi ma kama qara'aha Rasulullahi, wa yatafakkara fiha, kuma ya tsaya ya yi tunani akai. Ba du'a'i ba ne ba, du'a'i ne amma wannan wa'azi ne. Wa warada an Uthman radiyallahu anhu man qara'a akhir Ali Imran, wanda duk ya karanta ƙarshen suratu Ali Imran fi lailatin kutiba lahu qiyamul laila, za a rubuta masa qiyamul layl. To yaya in ya zo ya ƙara qiyamul lailin kuma fa? Shikenan sai mu je kan ayan ku. Ana cewa na'am, inna fi ijadi samawati, lalle samar da sammai, wal arda, da samar da ƙasa. Kai, kun ga wurin kuwa? Ina wurin? Sai kana ta kuna ta wasa da abin. To maza a dinga kallon wurin ne. Gashi ba bacci kuke yi ba. Fi ijadi samawati wal ard min al adami, daga babu. Wa fi ikhtilafil layli wan nahari, asaba wan dare da wuni, bituli wal qasri, wani yi tsawo daga ɗaya, wani yi gajarta daga ɗaya, wazzalami waddiya, canza duhu da haske, wata aqubi, da bibiyan juna, bi zahabi hadha wa maji'i dhaka, dalailun wadihatu, hujjoji ne a sarari, ala gina Allah, Allah ya wadatu daga halittarsa. Ba Allahu huwal gani wa antumul fuqara, wa iftiqari ibadihi, da bukatuwan bayansa gare shi, wa barahinu, kuma dalilai ne, sati'atu, masu haske, kowa yana kallon su. Kasan duk inda aka sa masa wuta ai bai bukatan wani ya nuna shi ma. Ala rububiyyatihi, Allah ne mahaliccin dukkan komai. To tunda komai nashi ne, kasan dole aka kaɗaita shi da bautatawa. Li khalqihi wa uluhiyyatihi lahu. Hadha ma tadammanathu al-ayatu al-ula التاسعة بعد المئة. وأما الآيات الأربع حدود سكرجي بعدها فقد تضمنت سنتترمنا وصفا لأولي الألباب. Wannan ayoyin masu nuna ƙuduran Allah, to amma wannan kuma ina masu hankali, ‘yan masallaci, maza da mata, ga siffan masu hankali na ayoyi guda huɗu. In ka duba ka ga ina kake, wacce siffar ka cika, wacce ce baka cika ba. Tabbatin abu babba da ke ni wannan karatun gaba ɗaya kai na ya ƙare. Abbasu ƙarami. Wasfan li ulil albab alladhina yatafakkaruna, masu tsayawa suna tuntuntune su je su dawo, fi khalqi samawati wal ard, fayahtaduna, sai su shirya. Wannan halittun, wannan ruwan, wannan daren sai ƙara musu imani ila ma'rifatir rabbi, sanin Ubangiji mahaliccin su ta'ala. Fayadhkurunahu, su tsaya su ci gaba da ambatonsa, wa yashkurunahu, suna masu gode masa. Faqala ta'ala anhum alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Qiyaman can naharu shahidu hadha, hujjan wannan qaulu Aisha. Gashi an ce suna yi, to ga a aikace maganan Ummul mu'minina. Kaga haka ake addinin maza da mata. Kafin ka ji namiji, Aisha ta shiga, kila ta bayyana sau biyu ko sau. Ina mata yau Duka sun kare, sun koma wajen kyale-kyale. Yau tafsirin nan sai gani akwai wata tafi ƙarfin wannan tafsirin amma ba ta da shi. Tafi ƙarfin wannan tafsiri. Kuma ma bata kai kuka inda za ta kai kukan ba da an saya mata. Domin haƙƙinta na mijinta saya mata. Fi sahihi hadisin kenan. Kana Rasulullahi yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Annabi na ambaton Allah a dukkan yanayinsa, a kowanne yanayi. Wa min al-adabi an yastathniya min hadha al-umum. Yana daga cikin ladabi a togace wannan gamewa a kowane halatu tabawuli. Idan mutum yana bayi, yana fitsari, ya kamata a togace wannan a ciki saboda ladabi. In ka shiga bayi ba ambaton Allah a ciki. Illa dole in ana kiran sallah to zaka iya kwaikwayon ladan. Amma a zuci nan ne ake so ka rufe bakinka da haƙwaranka, amma a zuci yana ashhadu an la ilaha illallah, kai ba kana ni ma haka, ni ma haka. Amma kun gani ai na yi magana. To a bayi kai ba za ka yi magana ba, sai dai ka faɗi a zuciyarka. Wa qada'ul haja, da biyan buƙata, fil kunufi, a bayi ko a bayuka, duk bayi ba ambaton Allah a ciki. To shikenan, a ina aka taso? A can bayan ayan ko tabbin lamba na biyu ne. Na'am, shine amsan ko kai. Eh, na uku ne, na uku ne, na uku ne. Afuwan, na dawo da karatun ne da daɗi. Wa hadha shamilun li halihim. Wannan ya tattaro rayuwarsu. Tunda mai ya rage? A tsaye, a zaune, a kwance. Ina wani? Babu. Yani li halihim fi salati, a sallah, wa kharij salati, da wajen sallah. Tun daga full stop muna neman wannan naharu. Li hadithi Imran ibn Husayn radiyallahu anhuma idh qala kana bi al-bawasi, ina da ba su, ba su larabci ne. Fasaltu, mai za ki rashi to da Hausa? Atuni ko me? Ina Hausa? Dan Kanowa? Ah, dan Kanowa ba magani ne ba? Ciwo ne ko? Dan Kanowa. Kano man gari ne ai. Gari ne. Eh? Gari ne ɗan Kano ma. To a ra'ayi kyalin mu bashi ciwo ne, Allah ya ba mu lafiya da gare shi. Fasa'altu Rasulullahi ani salati. Nake tambaya annabi ya zan yi in yi sallah ban da lafiya, ina fama da wannan ciwo. Fa qala salli qa'iman. Kai sallah tsaye ba jingina. Fa in lam tastati fa qa'idan. Kai ta a zaune da jingina hatta kai babu jingina, kai babu jingina zuwa da jingina. Fa in lam tastati fa ala jambi. Sai kai kwata kwiɓinka. Dama, hagu, akai rigingine. Rawahu al-a'imma. Kaga nan ba za ce mutum bai da lafiya ba, bari ya bari ya warke. Wa fi Muslim anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama sallan nafila. Sannan kuma nuni mutum ba zai ɗauko wani abu bai ɗauko dutse isa a goshinsa yi sujada a kai, sai kai sujada haka akan doron iskar. Fasa'altu Rasulullahi an salati faqala salli qa'iman wa in lam tastati fa qa'idan. Ko bayan dawo ne? Wa in lam tastati fa ala jambi. Rawahu al-a'imma. Wa fi Muslim anna an-nabiyya salla an-nafilata. Sai na koma na baya. Annabi yayi nafila qa'idan a zaune, wa zalika qabla mautihi bi'am. Jiki ya fara nauyi. Shikenan ma ya ma kare. Ina ne inda ya daga? Wa qala kenan. Wa qala anhum yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wannan naharin ya zo a kalma ta farko tsakiya, sai mu karanta shi tukuna. Nan tafakkaruna, alfikratu taraddud alqalbi fi shay. Yau da dama za ga yara masu abuna suna tambaya wai ya tadabburi yake, ya menene, ka ɗauki abu ka dinga jinjina shi.
Ka juya shi haka, ka karkato da shi haka, ka duba mafarinsa, ka dubi makararsa, ka dubi faɗinsa, ka dubi alherin da ke cikinsa, ka dubi ma'anan da take cikinsa. Abin da ba gane ba ƙarshen ta sai ka ga in ka gama tunani abin da ba gane ba ka dawo kana tambaya. Ina tambayan kaza amma kalma ce, shi kenan sai a baka kalmar ka. Ana tambaya kaza saboda ma'anan in an ce kaza, in an ce kaza, to kaza fa ni ya ɗore min. Shikenan sai a fitar da kai. In abun ai maka faɗa ce eh wannan tambaya sabai ba su yi ta ba, amma dai ga amsa, ga amsa, ga amsa, amma ka hana zuciyarka tunani akan wannan. Fa in lam tastati, na dawo baya ku. Ya isa ka dawo baya. Alfikratu nake ciki. Taraddudul qalbi fi shay'i. Zuciya ta je ta dawo akan abu. Wattafakkuri mamduhun, wannan abun yabo ne. Ma kana fi khalqi samawati, abun da ya kasance na halittar sammai, wal ardi fi ahwalil qiyamati wal mi'ad wal jazai wad daril akhirati. Wa warada nahyu, an hana tunani an tafakkuri fi zatillahi, wanda ba za ka iya ba. Ji ake maganan Allah ko ƙasa da akan yatsa, itatuwa akan yatsa, duwatsu akan yatsa, ruwa duka akan yatsa guda ɗaya. Kai wannan girman yatsan ai ya wuce. Inda za a zuba ruwan duniyar na har muka ce yi za ai zai kwarare. Yanzu kaga ai sai za ka iya duron nawa za ka sa fili na kafe kwarare. Ko kuma ce girman kinkino ɗin nan ka tara masa ruwan da zai kwarare. To girman abun ya wuce girma, ɗan ruwan duniyan nan da na wata duniyar da na ko'ina ma zai kwashe su a yatsa ɗaya, ko ba tare da ya zuba ba. Duwatsun nan duka, itatuwa kalli nauyinsu, sama kuma tana nan naɗe a damansa. Fa subhanallah, laisa kamithlihi shay. To hi isa ka ce kakka tsaya kana tunani akan zatin Allah zaka halaka. Balle tunaninka bai kai ba. Irin masu tunani ce to an ce Allah yana zuwa a kashin a dare na ƙarshe na uku. To ai kenan a yanzu kenan Allah yawo yake. Yanzu wasu gari ya kusa wayewa. Wasu yanzu a duniya daren bai zuwa. Wasu yanzu kaza ne. Wasu yanzu gari ya waye. Wasu kenan yawo yake Allah. Ce Allah sarki, ka kwatanta zuwan Allah ne da zuwanka. Kai ne ba za ka iya ba sai dai ka yi yawo. Shi ko Allah laysa kamithlihi shay. Yana inda yake zai halarci wurin ɗin. Ba a kwatanta shi, ya fi ƙarfin kwatantawa. Duk wani kwatancen Allah da za ka yi ba za ka iya ba. Ya ma gaya maka laysa kamithlihi shay. Don kakka kwatanta kanka da Allah ba za ka gane ba. Daga nan halaka za ka yi. Isa aka hana tunani akan zatin Allah. Falidha istuhibba liman qama min layli, ina na koma. Can ne ko na tsallaken can ne. Idh qala tafakkaru fil khalqi, ku yi tunanin halittu, wala tafakkaru fil khaliqi. Fa innakum la taqdiruna qadrahu. Ba ku iya kiyasta girmansa da ƙarfinsa. Iliminsa ma bai kwatantuwa. A ce ma ilimin duniya nan gabaki ɗan an tara shi bai kai tsotson tsuntsu guda ɗaya ba teku. Daga sun bai kwatantuwa. Alƙaluman duniyan na ruwan duniya tekun nan a kawo wata bakwai duk ai tawada da su. A ce za a rubuta kalmomin Allah tukuna. Ilimin Allah tekun za ta ƙare, alƙaluman su ƙare, a rasa abin da za a yi rubutu da shi, ilimin Allah bai ƙare ba. To ka san wannan laysa kamithlihi shay, ba ka kwatanta kuma ji irin na Allah, kana da ji yana da ji, amma nashi ba irin naka ne ba, suna ne suka zama ɗaya. Wanda shi yana jin dip dip ɗin tururuwa cikin duhun dare akan baƙin dutse ko akan baƙin dutse a cikin duhun dare. Da rana ma kana tana tafiya baka ji takun ba, yaya da dare. A sarari ma baka ji abun da baya kan dutse. Kama shi yana jin takunta. Ya san tururuwan ko nawa ne na duniya gabaki ɗaya.
To ka kuwa jin Allah daban ne, an kira shi ji, amma ba irin jin ɗan adam ne ba. To kazalika an kira shi zuwa, amma ba irin zuwan ɗan adam ba ne ba. To haka, menene na kai shi ƙarshe ko? La taqdiruna qadarahu. Yanzu a ina ne biyar ɗin? Ga can layin ƙasa a irin namu. Ai fi ijadihima, tunani wajen samar da saman nan da ƙasan nan yadda aka yi. Nan in ka tsaya kai tunanin samar da sama, samar da ƙasa, za ka gano lalle Allah ganiyyun la yahtaju ila ahadi. Ai fi ijadi wa takwinihima wa ibda'ihima, ga ƙawata su da aka yi. Kasan gini yana da wahala, amma kusan finishing ya fi gini. Za ka yi gini ka gama gashi an buga kwano, amma in kana son kai irin yadda mutane ke yi, kusan sai ka kashe kuɗin ginin wajen gyara ko mun ko ninki ma. Yanzu ka zo kafin ka yi bayuka, a yi wayarin ɗin famfo, a yi wayarin ɗin wuta, a faffasa abin da za a faffasa, a ce za a yi filasta, za a yi bayan an buga silin, an yi POP, an yi waye, an yi waye, na tuna kaɗan ne a ciki, abin da ake yana da yawa. Sannan a ce an sa shimfiɗu, an kai martaban shimfiɗu da labulai. Sannan an kai a zo a shiga ciki, an kawo gadaje, an kawo kayan alatu, kayan girki, kayan wane ne, sai ya fi ginin da floti. To kaga yanzu ka dubi sama nan da aka ƙawata ta, ka kalli dashen da aka yi wa duniya na itatuwa. Yanzu nan za ka je kai ko dai in ɗan fita ne. Ka duba muka dawo daga na ka kalli dama za ga itatuwa ne ba iyaka. Kowa ita sauran nan itatuwa. Ka kalli hagu ka ga itatuwa ne ga su nan. Sannan an ƙawata itatuwan da halittu. Wannan na gindin bishiya, wannan na menene, can ga 'yan shanu, nan ga 'yan tumakai, nan ga tsuntsaye caka caka caka, nan ga menene, duka wannan finishing ne ai. Da haka yake sahara babu komai wurin ba da kyau ba. Wannan ko dashe ne na Allah. Haka Allah ya tsara su gashi nan a tsara itatuwan su tsiro. To domin yaƙi da nace zan yi da kututturen yamman nan muka yi muka yi kafin mu gudu daga wurin. Kawai wani tsira ne na Allah ba dasawa. Wa azimi khalqihi ma da babban halitta su. Wa ma auda'a fihi ma da abun da ya zuba a ciki wanda ake gani sai a ce da wanda ba a gani. Sirrin ƙasan wannan za ta tsayar da kaza, wacce za ta tsayar da kaza, kuma tana da albarkar tsirarwar. Inda zai cire albarkar tsirarwar ko ka shuka ba za ta tsira ba, ko ka sa ruwa ba za ta tsira ba. Min makhluqati fala yalbithuna an yaqulu, ai mutane ba za su daɗe ba aka fara lissa da za ce kai rabbana ma khalaqta hadha batila. Wannan abun baka halitta shi ba haka kawai ba manufa. Wallahi da manufa. Eh?
Wajen tafakkuri, wajen tafakkuri a zaɓin Allah,
Eh? Eh.
ya haɗa da siffofin Allah.
A'a. Zati ai daban, siffa ai ka raba su ma. Akwai zati akwai siffa. Yanzu kai ba kana da siffa ba. Me za a ce maka gajere ko dogo? Tsaka tsaki. Kakkaura ko siriri? Me zafin nama ko sakwab sakwab? Idan aka ce waye zai kawar da wancan abu ya tsaya wurin ya kai wurin na ce wannan ya riga kowa zuwa ga mutane a kusa, wancan wanda yake mara zafi nawa yana haka ko motsi bai yi, wuyan ke motsi saboda tsabar lalaci. Wuyan ne sai dai karkata wuyan wancan. Shi kuma mai zafi nama ya kai wurin tukuna, a ɗauko shi ne ko a murje shi. Wannan shine mai zafin nama. To ba kana wannan sifofi ne ba, ba a magana akan zati, siffofin ake wannan za ku ya saninsa da siffofinsa da aikace-aikacensa da menene ɗinsa, an yi da ai tunani akan nan. Ka dubi jiya ba an yi maganan ƙarfinsa ba, Wa zai tuno abin da aka ce? Yawwa, na san za ka aika. Da za a tattara ƙarfin halittun duniya gaba ɗaya a ba mutum ɗaya. Sannan dukkan mutane a ɗauki irin wannan ƙarfin a ba su, in an kwatanta shi da ƙarfin Allah. Eh? Kamar sauro ne da zaki. Kai in ka gane wannan ma kai ƙoƙari. Dukkan wannan abun wancan ya tafi, to aka gana tunani akan ƙarfinsa. Ƙarfin dai haƙiƙanin ƙarfin siffan haƙiƙanin ta ita ma ba a kaiwa kanta. In aka zo kan ilimi siffarsa ne. To amma in ka fara bin ilimin din ka fara biya gaje kai ilimin Allah ma bai siffatuwa. Ilimin siffar tashi sai dai kawai ya buga mana misalin da za mu gane. To amma zatinsa ma an hana buga misali tunda ko ka buga ba haka yake ba. Duk abin da zaka tuna na Allah ya saba wannan abu. Isa an hana tunaninsa. Rabbana ma khalaqta hadha batilan. Ai la li hikimatin, a ce ba don wata hikima ba maqasuda, wala li hadafin matalubin, ka halatta abin ba da wata manufa ba da ake nema, bal khalaqtahu bil haqqi, ka halatta ka halice su ne saboda gaskiya. Rana na zuwa za a tabbatarwa mai gaskiya gaskiyarsa, za a tabbatarwa maƙaryaci ƙaryarsa, za a karɓi haƙƙi daga hannun azzalumi a bawa mai haƙƙi, wanda aka ƙwace masa haƙƙi za a karɓo masa nashi. Ga lokacin da muka je wani dattijo ke cewa a Maiduguri an kashe masa ko ƙaninsa ne, an yan Boko Haram sun kwashe masa shanunsa guda 200. Sai na ce masa kakka damu, ajiya ce. Ajiya ce, ka koma ga Allah ka kai tsafi. Kada kai wata shirka ka dangana. Aje nema in za su karɓu a karɓu, in ba za su karɓu ba ka bari, ajiya ce. Za a kawo maka su gobe kiyama. Bal khalaqtahu ma bal khalaqtahu bil haqqi. Wa hasha ka Allah, Allah kiyaye ka. Amma sai dai ba a ce Allah, to tunda Allah ne. Dai amma haka na ka ce hasha kaza, Allah kiyaye kaza. Ainihin an takuna min al-la'ibina, ka zama cikin masu wasa. Oh, Allah ba wasa. To ka ko ba za a kawo wasa ma a ɗakin Allah ba. Ko da irin ɗaura auren na azana ana barkwanci, ana dariya, ana menene, ya kamata a kawar da irin wannan ɗakin Allah. Kaka ya zo ya zauna, ni ban yarda ba, an ka da ni sai an biya ni kayana, sai an biya ni hakkina, saboda haka nan ba za a ɗaura aure ba, liman ka kuskura ka ɗaura. Ana kai haƙuri, ana kai haƙuri, ana ɓangara dariya. A ƙarshe a ce to a kawo wani abu a bashi. In aka ko goro ko mai aka bashi, ce to shikenan na yadda, na haƙura. Me ika wannan ɗaurin aure? Ai ya kamata duk inda za ga musulmai a gansu bilcitti. Da gaskiya ke abun. Saboda Allah baya wasa. Kuma aikinsa bai zama wasa. Addininsa bai zama wasa. Al'abithina subhanaka tanzihan laka. Sarki ya tabbatar ma ainihin anil abasi wal la'ibi. Bal khalaqta ma khalaqta Allah. Ka halicci abinda ka halitta ainihin lihikamin aliya. Don wasu hikimomi manya. Khalaqtahu li ajali an tazkura wa tushkara an tuzkara. Ka halicci wannan don a tuna da kai. Kana kallon halittan Allah sai ta nuna maka Allah. Wa tushkara, a gode maka. Fa tukarrama shakirina, ka karrama masu godiya, azzakirina fi dari karamatika. Wa tuhinul kafirina, ka halitta halitta ne don ka wulakantar da kafirai masu taurin kai fi dari azabika. ولذا قالوا في الآية 92 بعد المئة: ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. والظالمون الظالمين هم الكافرون. ولذا يعدمون النصير, saboda aka ba su samu mai taimakon su.
Wa yakhazuna, za su wulaƙantu bil azabil muhini. Wa qala anhum fil ayati الثالثة والتسعون والتسعين بعد المئة: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Saboda kana muka yi imani. Nan waye munadi? Wal munadi huna alquran alkarim war rasulu sallallahu alaihi wa sallam, su ne masu kira, ɗayan su ko dukansu. Akwai naharu. Ai wannan mai kira munadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qalahu Ibnu Mas'ud wa Ibnu Abbas wa akthar al mufassirin. Wa qala Qatada wa ghayruhu wal Qur'an. Dukan su ma masu kira ne. Wal kullu sahihun. War rasulu nada wal Qur'anu nada ila al-yawm. Har zuwa yau kira yake, kira yake. Na'am, mu koma inda muka taso. Wa tawassalu bi imanihim, sun yi imani, suna kama kafa da imaninsu li rabbihim, talibina ashrafal matalibi, suna neman mafi darajan abun da ake nema. Wa asmaha magfirata dhunubihim, yafewan rufe asirin zunubansu. Wa wafatuhum ma'al abrari, kullum mutum na son ya mutu tare da mutanen kirki. Isa kana iya wasiya ma'aine kai in dai kana zaune ka taso daga inda ka dawo kusa da wa'inda kake gani a ganin ka mutanen kirki ne, la'alla lamarin ya kasance. Wa huwa ma ja'a fil ayati الثالثة والتسعين بعد المئة. وأما الآية الخامسة 94 بعد المئة فقد سألوا ربهم, sun roƙi Ubangijinsu, an ya'tiyahum ma wa'adahum, ya ba su abun da ya musu alƙawari, ala alsinati rusulihi min an-nasri wat tamkini, ya ba su nasara, ya ba su dama a ƙasan inda za su kafa addini fil ardi, hadha fi dunya, wa alla yukhziyahum, kuma ka ito zarta su yawmal qiyamati bi ta'dhibihim fin nari. فقالوا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أي وعدك ما وعدك الحق، القول إنك قسكياني. وفي الآية السادسة، آية شدة 95 بعد المئة، ذكر تعالى استجابته لهم. الله يكاو أمسا ودي فقال له: أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بل أجازي الكل. سبحان الله، الحمد لله. Allah zai saka ma kowa. Kada ka ji tsoro, kada ka ji tunani kila aikinka ba za saka ma, ka yi saki jiki, ka yi aikin addini gaban ka gadi, ko ka mutu ba komai, ka kai sakayya. Ka tashi ka tare wa addini duk wani bala'i da ya taso. Bal ujazil kulla bi amalihi la anqusuhu lahu, ba zan naƙasa masa ladansa ba, zakaran kana aw untha kanat, li'anna ba'dakum, don sashen ku, min ba'din, sashen ku daga sashi kuke, min ba'di, az-zakaru min al-untha wal untha min az-zakari, fala ma'ana litafriqati bainakum, babu ma'anan bambanta tsakani face wajen halitta da wajen aiki. Wanne? Ina ma al'abaran? Tun can yanzu tun da mun tsallako ko bashi sai mun kai ƙarshe. Fala ma'ana littafriqati bainakum. Wa zakara ta'ala ba'd a'malihim. Allah ya ambato wasu daga ayyukansu as-salihah allati istawjabuha biha, wanda suka cancanci aljannan nan ko suka cancanci ladan nan saboda ayyukan hadha al-in'ama. Faqala fallazina hajaru Wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu. Wa wa'adahum, Allah ya musu alƙawli qailan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duk an riga an fassara. Wa dhalika wa kana dhalika thawaban minhu. Wannan sakamako ne daga Allah, kyauta. Ainihin ala a'malihim as-salihah. Wallahu indahu husnul thawab. Kyakkyawan sakayya na ga Allah. Falyurgab ilaihi, ai kwaɗayi zuwa ga Allah. Wal yatma fihi, ai kwaɗayi cikin fa innahu albirru rahim, fa innahu ay sare daga Allah, mai kyauta ne Allah, mai jin kai. To wancan naharun da ake cewa ƙarƙashin rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, shi abun da ke cewa lima ko? Don me suka ce limadha ma qalu, abun nan da suka faɗi, wa tawaffana ma'al abrar, innahum hadaman li anfusihim, ainihin suna rushe kawunansu cewa su ba komai ne ba, wa tawadu'a suke nema. Kaga ba su ce su ne abu, a'a, a karɓi ransu ma suna tare da mutanen kirki. Su ba sun ne mutanen kirkin ba, a'a, suna zaune cikin mutanen kirki, suna sa ran Allah zai saka musu. Wadi'an li rabbihim wa ilanan, da sanarwa an ragabatihim, kwaɗayensu fil iltihaqi bi rabbihim, su haɗu da Ubangiji, hubban fi liqa'ihi wal haya'u ko wal hayatu da rayuwa ila jawarihi fil malakutil a'la ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. To wannan kenan hidayatul ayati. Na farko dai abunda za mu fahimta a wa'annan ayoyi, wujubut tafakkuri fi khalqis samawati wal ardi. Wannan tunanin nan ba sunna ba ne ba, ba mustahaba ne ba ne ba, bal wajibi ne. Lil husuli ala al mazid min al imani, dan mutum ya samu daɗin imani wal iqani, da sakankancewa. Na biyu, istihbabu tilawati hadhihi al ayati. Ana son karanta wayannan ayoyi, amma fa da tadabburi. Inna fi khalqi samawati wal ardi ila akhir sura, wa dhalika 'inda al-qiyam lit-tahajjudi akhir al-layl, لثبوت ذلك في الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم. شيما أكوين هركو. روى الشيخان عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه نام ليلة عند خالته، وترن ياي بچي ورين النص ميمونة. قال فتحدث رسول الله، da annabi ya shigo ya yi hira haka, ya yi magana ma alihi sa'a, ثم رقد، هي kwanta. Falamma kana thuluthul laili, ɗaya bisa ukun dare, al'akhari da ƙarshe, qada. Yanzu in mun kaje ka kwana wurin wani malami, ya ji a za'ufa talib wal matalub, ba malamin ba, ba ɗalibin ba, malamin mutu. Kullum in na duba kaina, to ni yanzu wani yaro ya ce zai kwana wurina, mai zai gani? Sai dai ga yadda ake bacci, usulubin bacci ya koya. Ya mutu ya halaka. Amma shi ka gani aka je aka zauna a da dama, yara sukan je wajen sabai, baba zan je wurin kan kwana, kaga idan ga yadda kake ibada. Wani ma da je ya gani kwana 3 yana kwana, ta ce ni baba ban ga kana wata ibada da kafi mu ba. To amma sau uku na ji annabi na ce kai dan aljanna. Da annabi na zai ce dan aljanna zai zo ya wuce yanzu, sai mutumin na zo ya wuce. Washe gari ma ya sake ce haka, washe gari ma ya sake ce haka. Yaro na ce na bi na mutumin nan ga me yake yi da daddare.
Da na bihi sai na ga kawai ya yi alwala ko ya nafila ne kaza, ya yi bismillah ya kwanta. In yi juya ya ambaci Allah, in yi juya ya ambaci Allah. Asbahi na yi ya yi alwala, ya nufo masallaci. To me kake aka yi mai albishir da aljanna? Yace to ni dai na san bana komai, amma Allah ya gani ban kwana ina kulle da wani. Ban kwana ina kulle da wani mutum a zuciyata ba na yi. To la'alla wannan ne. Bacci da zalla. To ai ma kana haƙe da za ka kwanta da haushin wani, da shi za ka tashi. Har ma ka leƙa yaya, ya ce ko shi bai tashi ba. Saboda haka nan ka'ada fa nazara fi sama'i. Shi ke na bai sai annabi tashi zauna ya kalli sama. Kaga wannan ya nuna a cikin wurin nan dai to bukka ce. Faqala inna fi khalqi samawati al-ayat. Thumma qama fatawadda wastanna. Yayi aswaki, ya wanke bakinsa, ya wanke harshensa, ba bakinsa sai kanshi yake. Amma ba za ka je kwata shi ba ka ji kum doyi. Thumma salla ida ashara raka'a. Thumma azana Bilal. Ana gama wannan ko kamar mizani sai ga kiran sallar Bilal. Fa salla raka'atayn khafifatayn kenan. Raka'at al-fajr. Thumma kharaja fa salla bin nasi as-subha. Shikenan wannan kenan. Na uku ko istihbabu dhikrullahi fi kulli hali. Ana son an Allah a kowane hali, min qiyamin aw qu'udin aw ittija'in, kashin gida kenan. Naharu shahiduhu hadithu Aisha as-sahih anna an-nabiyya kana yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Ai ma hadisin ya gabata. Na huɗu shi ne istihbabu ta'awud. Ana son neman tsari minan nari, bal wujubuhu, wajibci ma ba wai mustahabi ne ba, walau maratan fil umri, ko da sau guda ne a rayuwar mutum ya nemi katanga daga wuta. Na biyar, mashru'iyyatu tawassuli, halaccin kama kafa, tunda wancan sun kama kafa da imaninsu, samina kaza kaza fa amanna, to don haka nan yi mana kaza. Ila Allah ta'ala bil imani wa salihil a'mali. Na shida, fadlul hijrati wal jihadi fi sabilillah, falalan hijira da kuma jihadi don ɗaga kalmar Allah. Na bakwai, al-musawatu bainal mu'minina wal mu'minati, daidai ake fil amali wal jazai. Na takwas, istihbabul wafati bainal abarari, ana son mutum ya mutu a tsakiyar bayin Allah. Wahum ahlut ta'a lillahi wa li rasulihi, masu da'a ga Allah da manzonsa. Wasidqu fiha wa dhalika bil hayati ma'ahum, wannan sai a rayu tare da su. Wal aishu bainahum litakuna alwafatu, don mutum ya cika bi idnillahi ma'ahum. Kaga mutum gaskiya yasa ba a son mutum tafiya kasan kafirai. Idan aka ce abincin ka nan kai can ma akwai hadari. In an je kai a sai da za a dawo gida. Sai dai an zauna sama sama, ba gani masu hankali ko iyalinsu ba su ajiye Abuja. Sai suna gidajensu, suna wajen iyayensu nan. Sai dai je harkarsa, ya gama harkarsa. In ma yana da gidan, aje gidan kana neman kuɗi da shi. To kazalika nan za mu tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب